A cikin wasu abubuwa guda biyar, sheɗan ne aka gan shi ya ɗauko haja.
Eh.
Ban san ko zan iya kawo abun ba dan ban yi tunanin in ambaci abun ba, amma akwai mahallin shahid da zan kawo akan mata.
Mm. Eh, na'am. Eh, na'am, eh. Shahida, na'am, eh.
Sheɗan ne aka gan shi ya ɗauko wasu abubuwa guda biyar, ya cika kwandon shi har abin na ta zuba.
Mm.
Sai aka ce, a to kai shedan yanzu ina zuwa haka?
Mm.
Sai ya ce zai tafi duniya ne, zai je ya tafi tallar haja, zai tafi kaya.
Zai je tallar hajarsa. Mm.
Menene zaka ji tallar? Sai ya ce abubuwa guda biyar. Ya ce da hassada, da ha'inci, sannan ya ce da nadama, sannan da nadama.
Eh. Eh. In ce in. Haka.
To mu ɗauki wa'innan abun guda uku ɗin nan tukuna kafin sauran su zo, don mahallin shahidin akan nadama ne zan yi magana ɗin nan.
Guda uku, eh, mu zo sauran su, na'am. Haka, eh, mm.
To sai zamanto sai aka ce musu yanzu waɗannan abubuwa da ka ɗauko, da hassada, da ha'inci, da nadama, duk yanzu a duniya in ka kai su akwai mai sai ce ku bari da Allah, kuna ta delay ɗina, kuna ta jinkirta mu, mabukata na can Najeriya, ku bari yanzu in je in dawo.
Mm. Nadama, eh. Eh. Eh, bayan ga masu mabuƙata jira. Eh.
Kwatsam sai gashi ɗan sai ya zo duniya, ya zo bayan an ga ya cika kwandon shi da hassada da ha'inci da nadama.
Eh. Ce da nadama su girman kai duka. Eh.
Kwatsam sai ga ya dawo da empty kwando, ya dawo da kwando abin da ya zuba kayan shi na hasadan nan da makirci da nadaman nan, sai aka ga ya dawo ba komai a ciki. Sai ce, ya ma ga haka da ya ce eh ai duka an sai ba an wawa shi. Ce su waye suka sai hasada? Ya ce malamai masana ne.
Ya sana ne.
Eh su suka kwashe da suka saye.
Mm.
Ci duk wanda za su to wayannan da suke zubewa fa, ya ce duk wanda kaga yana hasada ba malami ba, to sunan da suka tsinta a irin wannan da ta zube a ƙasa.
Na'am, na'am.
Amma shi malami ta cikin kwando yake sayan ingantacciya.
Ta cikin kwandon ya sai da ya zaɓa ingantacce. Na'am.
Ka gane ko? To haka kuma ya ce to su waye suka sai ha'inci?
Haka ne. In ce eh.
Ya ce ‘yan kasuwa, man gasha na falaisa minna.
To. Nisa minna. Na'am.
Eh to kaga in ka duba can ma la hasada illa fisnataini, ba hasada sai ga mutane guda, sai ga abubuwa guda biyu.
Mm. Suna ne, eh. Guda biyu, eh. Da haka ne.
Shi daga ci akwai wanda aka bashi ilimi kai guri, duk malamai sukan ce wannan hasada akan ce mata gibta.
Eh. Gifta, eh.
Eh yawa kana guri ka zama kamar shi ko ka fi shi, ba wai bakin ciki ne na gushewar ni'ima ba.
Eh, eh, eh. Shi ba ne na gushewar ni'ima ba.
To amma sai zamanto za ka ga malamai suna da wannan matsala a tsakankanin su, issue ne wanda ya shafi su, yare ne nasu.
Haka ne. Sa, eh, haka ne.
To haka su ma 'yan kasuwa in ka bincika za ka ga suna da ha'inci a cikin abu. Ha annabi cewa man gashana falaysa minna, duk wanda yake algusu a cikin harkar sana'a sa to ba ya tare da mu.
Mm. Isa minna. Haka ne.
Sannan haka duk wanda aka same shi ba ɗan kasuwa ba, amma kuma yana algusu a cikin mu'amalar su a cikin harkar da yake a kanta, to wannan annabi ce ba ya tare shi, kuma wannan tsinta yayi bai kamata a same ka akan ha'inci ba bayan kai ba ɗan kasuwa ba ne.
Mm. Mm, mm, mm. Ha'inci ba.
To abu na uku su ne mata, shi ita ce nadama.
Gaskiya ne.
Su mata ai su an halicce su akan nadama.
Hmm.
Da ya shedan ya kawo hajarsa ta nadama talla a doron duniya, sai ya zama to mata suka yi ta ribibin siya, sai suka saye suka kwashi. Aka ce mato irin wannan wanda cikar kwandonka ya sa har wani part of nadaman duk mun ga abubuwa na faɗuwa a ƙasa, suna zubewa a ƙasa.
Sun zuzzube. Mm, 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 mm.
Sai ce duk wanda ka gan shi yana yawan shiga harkar nadama a rayuwarsu ba kuma mace ba ne, to irin wanda suka tsinta a ƙasa ne.
Ya tsinta kenan. Na'am.
Wanda suka tsinta a ƙasa ne. Amma ita mace da dama ga baki ɗaya aƙida ta rayuwarta tana tafiya akan nadama ne.
Mm.
So a bisa wannan dalilai akwai darasin da nake so mu fito da shi a cikin daga inda na faro zuwa wannan wurin.
Faruwa haka.
Da kamata wannan shi bidiyon ɗan nan wurin a yanke shi a wannan gaba.
Eh. Ke shi, eh, wannan na'am.
Abin da yake saƙon da ke ciki, magidanci ya kamata ya san wace ce mace.
Eh.
Duk da suna cewa a in ka zo ka ce ka san su, daga sadda ka san su suna maka baka san su ba. Daga yawa daga lokacin da ka ce ka san mata, to daga lokacin za a nuna maka kuma baka ma san komai ba kenan.
Mm.
To amma abin da muke so in magidanci ya fahimci cewa su mata fa suna da nadama, su mata suna da naƙasu ta ɓangaren addini, su mata suna da naƙasu ta ɓangaren ƙwaƙwalwarsu, ba kaman mu mazaje suke ba.
Mm.
To ya kamata ka zamanto mai adalci da tausayi tsakanin kai da su.
Mm. Na'am.
Yawwa, na farko kenan, shine saƙon kenan.
Eh, okay, eh, eh.
Ya kamata ka san cewa okay kai mai gida ne, okay idan kai mai hankali ne, ya kamata in ta yi abin da ba daidai ba ka nuna mata kai kana da hankali, ka daidaita ta
Na'am. Tunda dai an gaya maka yadda take.
yadda take.
Mm.
Yawwa, kuma can mun faɗa cewa an halicce ta da karkatacce a waza ce kamar yadda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Eh, eh, eh. Ya faɗa, eh.
To kaga ah okay ashe ita mace haka take.
Eh.
To kai yanzu da kake miƙaƙƙen mutum, kai da kake mai cikakken hankali, kai da kake baka da naqasu fid din wal aqal, kai da ba a cika son a same ka kana yawan samun nadama a rayuwarka ba, to ya kamata idan ka mata ka ta yi maka abin da ba daidai ba, ka yi amfani da basira da hikima wurin ka da ita akan daidai.
Mm, mm. Mm, ɗanka ba, mm.
To a nan ne ake samun matsala.
Na'am. Mata.
Yau a nan ne ake samun damuwa, a nan ne ake samun ƙalubale ba ɗan ƙanƙane ba.
Eh, ba, eh.
Mafi yawan mazaje ba su iya siyasar zamantakewar gidan aure ba.
Da.
Shi ma wannan wani bidiyo ne zai shiga kashi na biyu. Wannan idan yanzu an yanke wannan a guda ɗaya, to ya kamata duk wanda ya saurari wannan ya zama to iya neman na gaba ɗin Cewar mafi yawa matsalar da muke da shi ga muka hatta kansa a wurin isar da saƙo, muna da hanyoyi da ake isar da saƙo ga mutane.
Na gaban shi.
To shi yasa a cikin koda an ka duba harkar ilimin zamani ɗin nan, ana da secondary school, ana da abin nan college of abin nan, banda abin nan ake ce mata inda suke grade 2 su kuma abin nan Eh?
Grade 2, College of Education ɗin. Inda suke karantar da harkar
Harkar ilimi ba. Yawa, banda college of education akwai su wanda ake musu su yan wannan, banda su secondary.